Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 34. Maryam kuwa tana tsaye tana gyara zaman rigarta, tana jiran fitowar Aryan. Yana fitowa kuwa ta saurin shiga gabansa. Tsayawa yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Durƙusa Maryam ta tare da cewa, "Don Allah don Annabi ya Aryan, ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi da abin da ya faru sharri sheɗan ne, amma na riga da na gane kuskure na. Hakan ba za ta sake faruwa ba." Murmushin jin daɗi ya na ganin nasa baki ɗaya sun gyara sun da hanya mai kyau. Har ya buɗe baki zai magana ya ji Maryam tana cewa, "Ya Aryan, don Allah ka taimake ni ka yafe min. Sannan ka aure ni. Wallahi sharrin sheɗan da na Hamza ne ya jefa rayuwata cikin wani hali, amma yanzu na gane kure na." Sannan uban tsawa da ya daka mata ne ya sa ta yin shiru tana sauraron sa. "Ke a har yanzu baki hankali ba? Da auren kike sake min magana aure? Ko baki da masaniya aure na da kanwar ki Anisa da za a daura? Maryam, ki kiyaye ni, ki kiyaye bacin raina." Yana gama faɗin hakan ya fita daga falon, ran sha mugun ɓaci. Aiman kuwa yana ganin Amina yarinyar ta kwanta mishi a rai. Uwa uba ma yanda Amina suka ɗan ɗauko kamar ni da Anisa, dan kana ganin su zaka san yan uwa ne. Ai kuwa ba tare da bata lokaci ba iyayen Aiman suka zo aka saka ranar biki wata 2. Ai kuwa hakan yi wa kowa daɗi sosai, musamman mami da ita ma ta so hakan sosai. Duk da ba Anisa ba ce, ‘'yar uwa Anisan ce. Sa Anisa ma an sallame sun dawo sabon gidan daɗi da momi. A gidansu Maryam da Amina suke. Duk wani shirye-shiryen da momi take na auren Anisa haɗawa take da na Amina, don babu abin da ta bambanta musu. Hatta gayan gado Amina cewa ta momi ta zaɓa mata, hakan ba ƙaramin daɗi yawa momi ba. Haka ta zaɓa musu ita da Anisa komai iri ɗaya. Ɓangaren Hamza kuwa yana kwance a babban asibiti sakamakon hatsarin da ya rasa kafafuwansa baki ɗaya. Gabaki ɗaya koma wani kala, ba za ka taɓa cewa Hamza ba ne sai dai wanda ya san shi sosai. Yana kwance a kan gado ba kafafuwa biyu, duk daga gwiwa an yanke. Hamza ya yi kuka kamar ransa zai fita, amma babu yanda ya iya, haka ya haƙura ya zauna a gurbin shi. Ko lokacin da mama ta rasa, lokacin Hamza yana nan lafiyar shi ƙalau, yana shana wasa da 'yan matansa. Tsautsayi ya sa shi ɗaukar wata yarinya za su tafi Kaduna domin su ji daɗin rayuwarsu. A hanyar suka ya tsari, ita yarinyar bata fito da rai ba a motar shi. Shi kuwa Hamza a kafafuwansa baki ɗaya sun dagargaje sai yankewa a kai. Kallon mahaifiyarsa da take kusa da shi ya ce, "Momi, ki taimaka min ku min da Maryam. Wallahi idan bata dagare ni ba mutuwa zan yi." Ya faɗa hawaye yana zubo mishi. Mahaifiyarsa da take mugun jin haushin wannan halayyar tashi ce ta ce, "Ai Hamza, kai da wannan yarinyar Maryam har abada ba za ta taɓa dawowa gare ka ba. Ka je ka zauna kai kaɗai." Ta faɗa tana banka mashi harara. Duk roƙon duniya babu wanda Hamza bai yi wa ba akan mahaifiyarsa ta zo ta dawo mishi da Maryam, amma ta ƙi. Daga ƙarshe da ya dame ta miƙewa ta bar mishi ɗakin baki ɗaya. Bayan sati 6 abubuwa da yawa sun fara ci kuwa har da sadaka 40 ɗin mama. Sannan iyayen Hamza sun zo akan Maryam ta koma, amma san taƙi, ta ce ba za ta koma gidan shi ba. Babu irin lallamin da baya mata ba, hakan yasa aka ce a bari ta haihu kila za ta koma. Bangaren sa Anisa kuwa shirye-shirye kawai ake gadan-gadan, domin yanzu hankalinta ga baki ɗaya ya kwanta. Mata da matsalar komai, shirye-shiryen aurenta kawai ta saka a gaba. Yaranta kuwa masha Allah suna wajen momi. Dan sun ƙi Anisa baki ɗaya, babu abin da yake haɗa su da ita in ba nono ba. To yanzu ma lokacin wani lokacin ma sai su yi ni ba su sha ba. Yara masha Allah sun girma sun yi bulbul, ba za ka taɓa cewa watannin su 4 ba. Dan sun yi girma kamar 'yan wata 6. Amina sosai take shirye-shiryenta, kuma abin burgewa ma tare da Anisa suke komai. Hakan ba ƙaramin faranta ran iyayen nasu yake ba. Auren nasu babu dina ko wani kamu ko wani abu, kasancewar rasuwar mama bai wani daɗe ba, walima kawai za su yi, shi ma sai an ɗaura a aure. Haka kuwa rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau Asabar aka ɗaura auren Muhammad Aryan Ibrahim tare da amaryarsa Fatima Idris. Sai kuma Muhammad Aiman Yusuf da amaryar shi Amina Idris. Ɗaurin auren da ya tara manya-manyan mutane, 'yan kasuwa da 'yan siyasa. Sosai aka taru a wajen ɗaurin auren.
Yayin da amare da angwaye sun sha kyau. Bayan magarba aka zo ɗaukar amarya Anisa. Abokan Aryan ne suka zo da manya-manyan motoci na alfarma. Ƙawayen Anisa kowace ta samu haɗaɗɗiyar mota ta shiga ta zauna domin samun wajen zama mai kyau. Anisa tana kankama da Momi, tana famar riska kuka kamar ranta zai fita. Momi kuwa dauriya kawai take, domin kukan da Anisa take yana tuna mata baƙar ranar da ta kusa tarwatsa rayuwarsa. A hankali Momi ta fara rayuwar Anisa nasiha mai tsuma jiki. Ta yi mata fada sosai akan zama aure tare da nauyin da ya hau kanta, kula da miji tare da kula da duk wata dukiyarsa, da yi mishi biyayya a matsayinsa na mijinta. Sosai Momi ce mata nasiha ta sigar lallashi yadda za ta fahimta. Bayan ta gama, wajen Daddy aka kai ta, nan shi ma ya mata nata sosai. Sannan aka ɗauke ta aka tafi da ita gidanta da yake GRA. Amina kuwa sai Monday an gama biki za a kai ta Abuja inda gidanta yake. Tun a bakin gate kallo ya dawo gidan, domin gida ne na gani na faɗa. Domin sosai gidan ya tsaro. Duk fitowa suka yi daga motar bayan an shigo cikin gidan. A hankali suka fara tafiya, 'yan mata kuwa hankalin su ga baki ɗaya yana kan gidan. Domin gida ne irin kowace mace take burin samu. Ba sake rikicewa ba sai da aka shiga falon domin haɗuwar wajen. Baki ba zai faɗi ba. A ƙofa aka tsayar da Anisa sai da ta alwala tare da ta, sannan ta sa kafafuwanta cikin ƙayataccen falon nata. A hankali take takawa haka har aka haura da ita saman bene inda ainihin ɗakin nata yake. A saman ma sai da suka wuce wani tsararren falo sannan suka shiga ɗakinta. A bakin gado ta zauna, fuskar ta rufe. Har lokacin Anisa bata bar zubar da hawaye ba. Waɗanda suka rako amarya kuwa kintsa da suka fara, duk da a gidan ba wani datti. Amma haka aka sake goge mata ko'ina, aka saka turaren wuta. Gabaki ɗayan matan aka kwashe aka mayar da su, sai ƙannen Momi biyu da aka bari akan su ma ba daɗewa za su yi ba. Ruwan wankan da ya sha turaruka aka haɗa wa Anisa. Bayan an gama haɗa wa Anisa, ta shiga ta wanka sannan ta fito. Wata atamfa sufa wata ce masifar mata kyau aka bata. Suka shirya ta tsaf sannan suka tattara suka tafi domin kar ango ya shigo ya same su. Ɓangaren Aryan kuwa bai yarda da aboki ko ɗaya ya rako shi ba, cewa ya zai zo shi kaɗai, baya son kowa ya ga kwalliyar matarsa. Ko da ya zo gidan babu kowa a falon, hakan ya sa ya wuce sama. Tare da ɗakin Anisa ya nufa. Akan sallah ya same ta kwance bacci ya gaba da ita. Murmushi ya tare da ajiye ledojin hannunsa. Sannan ya cire babbar rigarsa, hankali ya tako gabanta tare da durƙusawa. Ya kura mata idanuwa. Ya daɗe sosai yana kallon ta, fuskarsa cike da murmushi. Sannan ya miƙe tare da ɗaukan ta ya nufi gadon da ita. Anisa kuwa cikin bacci ta ji an yi sama da ita, hankali ta buɗe idanuwanta. Ganin da gaske a hannun mutum da ke saka ta waro ido da sauri tare da ƙoƙarin saukowa. Sake riƙe ta ne yana kallon ta tare da saka mata murmushi. Anisa kuwa matuƙar tsorata take da ɗaukan da ya mata. Ganin a tsorata take yasa yana ajiye ta bakin gadon tare da cewa, "Sannan amaryar bacci. Me ya faru kika bacci ba tare da kin jira angon ki ba?" Ya faɗa yana kallon ta. "To ki cire hijabin mana." Ya ja hijabin zai cire mata. "Ni kar ka cire min hijabi na, ka bar ni a haka." Murmushi ya tare da cewa, "Ni kuma ina son na kwalliyar da aka yi mai. Shi yasa kika ga ban zo da aboki ko ɗaya ba." Mikewa ne ta ce, "Ni bacci nake ji, da Allah ka bar ni na kwanta. Ka zo ka tashe ni kawai ina cikin bacci na." Mikewa Ariya ne ya ce, "Wannan amarya haka ake tarya ango? Babu sannu babu komai sai dai cewa na baki ki bacci. Ni kuma fa?" Hawaye yana zubo mata ta kalle shi ta ce, "Dan Allah ya Aryan, ka yi haƙuri, wallahi bacci nake ji, ka bar ni na kwanta please, ba da wasa nake ba." "Ke waje da sai yake bacci kike ji, dama haka ake yi? Ko abin da na shigo da shi ba za ki ci ba, ki yi addu'a tukunna ki kwanta bacci, sai dai ki ce in baki. Bari na je na yi alwala na shirya sai na dawo." Yana fita da gudu ta ƙarasa ƙofar ta rufe tare da saki, sannan ta zare ta ajiye a gefe tana sauke yajiyar zuciya. Aryan kuwa da yake ɗaki yana jin ta tana rufe ƙofar, murmushi kawai tare da cire kayan jikinsa ya shiga wanka. Ya daɗe sosai a ban ɗakin yana wanka kafin ya fito yana tsane jikinsa.
Jallabiya ya saka wadda ta matuƙar mashi kyau, sannan ya feshe jikinsa da turare. Wayar sai ya ɗauka da kiɗin ɗakinta. Anisa kuwa tana kwance kan makikin gadonta tana shan bacci. Aliya ne buɗe ƙofa, murmushi ya ganin ta har yanzu da hijab take bacci. Zuwa ya zauna a gefen ta ya ɗan ja kafa ta hankali. A matuƙar firgice ta miƙe zaune tana ƙoƙarin saka ihu, Aryan ya rufe mata baki. Idanuwa kawai take zazzaruwa don sun bata taɓa tunanin zai shigo ba. Kallon shi ce ta ce, "Ta yaya ka shigo ɗakin bayan na rufe?" Ya Aryan ne ya kalle ta ya ce, "Ta sama na shigo." Ya ƙarasa magana yana miƙewa ya ɗauko ledar da ya kaya ajiye ƙasan kafet. Kallon ta ya tare da haɗe fuska ce, "Idan kika kuskura kika rufe ɗakin nan, ni da ke ne." Ya ƙarasa maganar yana fita. Kicin ya je ya ɗauko plate da cup ya dawo inda ya bar ta. Nan ya da ya same ta. "Ki zo ki ci abinci," ya ce yana ƙoƙarin buɗe leda. "Na koshi," ta faɗa tana ƙoƙarin kwanciya. Kallon ta ya haɗe fuska sannan ya ce, "Ki sauko na ce, ko ina miki wasa ne?" A hankali Anisa ta sauko da kan gadon tana mai turo baki. Zama ta yi nesa da shi tana kallon sa sai da ya zuba a plate sannan ya turo mata gabanta ba tare da ya magana ba. Kin kallon kazar ta sai da ya zuba madara a kofi ya ajiye mata, hankali ta sa ta ɗauka ta kai bakinta. Sai da ta sha kai rabi sannan ta ajiye kwaf ɗin tana kallon shi. Sai faman cin nama yake yi. Naman ta ɗauka ta kai bakinta, a hankali take tauna haka har ta haɗiye sannan ta koma baya tare da kwantar da kanta a jikin gadon. Aryan yana kallon ta bai mata magana ba sai da ya gama cin abincin ya ƙoshi. Sannan ya ce, "Ki tashi ki ci." Kallon shi da ce, "Na ci fa ya Aryan, na ƙoshi." Plate ɗin ya ɗauka tare da ɗaukar naman ya fara saka mata a baki. A hankali take karɓa tana ci sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya miƙe ya tattare kayan ya nufi kicin. Anisa kuwa miƙewa ta ta shiga banɗaki ta wanke baki ta fito ta zauna a bakin gadon. Ko da Aryan ya dawo ya sai ya ɗauka tare da cewa, "Kina buƙatar wani abu ne?" A ta faɗa a hankali. "Ok, sai da safe." Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, "Allah ya kai mu," a ƙasan zuciyarta. Yana fita kuwa ta miƙe da sauri ta saka ki ta bar shi a jiki yanda ko da ya zo ba zai iya buɗewa ba. Da asuba a bubbuga a ƙofar ɗakin Anisa, a lokacin kuwa ta tashi ta ɗauro alwala. Jin motsin ta ɗakin ya sa ya tafi masallaci da yake a unguwarsu yake. Anisa kuwa ko bayan da ta yi da sallar sake kwanciya ta yi domin wani baccin take ji. Ga gajiya da take damunta. Tana kwanciya kuwa bacci ya gaba da ita. Bata farka ba sai ƙarfe 9 saura. Da sauri ta miƙe tana zara ido. Ta faɗa ban ɗaki domin yin wanka. A gaggauta ta wankan ta fito ta shirya cikin wani lace pink da ya masifar yi mata kyau. Bayan ta gama shirin ta tsaftace jikinta da turare. Sannan ta ɗauki farin mayafi ta rufe jikinta. Ta buɗe ƙofar ɗakin a hankali ta fito. Sai a lokacin take kallon yanayin tsarin gidan, tabbas ko iya wannan falon nata da yake sama ne ya haɗu. A hankali ta fara taka mata takalmin benen tana tafiya. Har yanda yake zaune a falon jin sautin takalmin ta yasa ya ɗago idanuwansa. Idanunsu ne suka haɗu da juna, kowa kallon ɗan uwan shi yake domin ba ƙaramin kyau suka yi wa junansu ba. Aryan shi farar shadda ya sa wata ta matuƙar yi mishi kyau. Murmushi ya saka mata tare da miƙewa ya je riƙo hannunta. Tare da cewa, "Barka da safiya, gimbiyar bacci." Kunya ce ta kama Anisa, hakan ya sa ta zame hannunta daga nashi ta durƙusa a ƙasa tare da gaida shi. Amsawa ya tare da ɗaga ta daga durƙusan da take yana kallon ta. "Mu je dining, tun da momi ta yi kuma na da abinci, kina ta bacci." Murmushi kawai Anisa ta sannan ta bi bayan sa domin ba ƙaramar yunwa take ji ba. Zama suka yi sannan Anisa ta miƙe domin zuba musu. Mayafin nata Ariya na janye tare da cewa, "Ba na son wannan mayafin. Ki ajiye shi daga nesa, yana hana ni ganin kwalliyar." Kunya ce ta kama Anisa amma babu yadda ta yi, haka ta zuba musu. Aryan yana taya ta da idanuwa har ta gama. Ko cin abincin ma da a takura take jin ta. Duk yawan da take ji bata wani cikewa ba, haka ta tashi. Bangaren Amina kuwa shirye-shirye ake faman yi domin da safe ake son a tafi saboda abokan Aiman sun haɗa musu dinner kuma ranar za su yi da daddare. Hakan yasa ake son tafiyar safe. Maryam tana son tafiya Abuja sai dai tun jiya ba ta jin daɗin jikinta. Daurewa kawai take amma ta so ta je Abuja ta ga gidan Amina.
Washe gari kuwa ƙarfe 7 aka kama hanya Abuja. Bayan Momi da Daɗi da ma sauran 'yan uwa sun yi wa Amina nasiha sosai. Amina ta sha kuka na rashin mahaifiyarta. A yau ne ta ji sabon kewar mahaifiyar tata. Ta so a ce mama tana raye aka yi aurenta, sai dai Allah bai nufa za ta gani ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.